Sanata Abubakar Bukola Saraki, tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, ya ce jam'iyyar PDP ce kaɗai sahihiyar jam'iyyar adawa a ƙasar. Tsohon shugaban Majalisar Dattawan kuma shugaban kwamitin sulhu na jam'iyyar PDP ya bayyana cewa jam'iyyar ce kaɗai jam'iyyar adawa mai ƙarfi da ke da cikakken shiri da damar ƙalubalantar gwamnatin APC a zaɓen shekarar 2027. Bukola Saraki ya bayyana haka ne yayin wata ganawa ta musamman da manyan jigajigan jam'iyyar a birnin Ilorin na jihar Kwara, inda ya bayyana cewa jam'iyyar PDP za ta iya sake daidaita kanta da kuma tattara ƙarfi duk da barazanar ficewar da waɗansu 'ya'yanta ke yi daga ciki. Ya ce ko da yake waɗansu 'yan jam'iyyar sun fice, akwai sabbin mambobi masu yawa da ke shiga jam'iyyar a faɗin ƙasar nan, lamarin da ke ƙara ƙarfin gwiwar shugabannin jam'iyyar. Ya ci gaba da cewa lallai jam'iyyar PDP na fuskantar waɗansu ƙalubale, amma akwai yaƙinin za a shawo kansu. Ya ƙara da cewa akwai alamun ci gaba mai kyau. Tsohon shugaban majalisar dattawan Bukola Saraki ya jaddada cewa ƙoƙarin sake gina jam'iyyar na ci gaba da haifar da sakamako mai kyau, inda ya ce zaman kwamitin zartaswa na ƙasa wato NEC da sauran ƙoƙarin sulhu da haɗin kai na ci gaba da gudana cikin nasara. Ya ce waɗannan matakai na da nufin shirya jam'iyyar domin fuskantar zaɓe mai zuwa da ƙarfi da haɗin kai. Tsohon gwamnan jihar Kwara Saraki ya kuma bayyana cewa ya kammala sabunta rajistar zama mamba na jam'iyyar PDP, inda ya ce irin sha'awar da tsofaffi da sabbin mambobi ke nunawa, musamman ma a matakin mazaɓu da ƙananan hukumomi, na nuna sake samun ƙwarin gwiwa daga jama'a dangane da hangen nesa da kuma manufofin jam'iyyar PDP. Sanata Bukola Saraki ya alakanta sabuwar sha'awar da jama'a ke nunawa ga jam'iyyar da ƙarancin gamsuwa da yadda ake tafiyar da gwamnatin APC a matakin tarayya da jihohi. Ya bayyana ƙaruwar rashin tsaro, rashin ayyukan yi, yunwa da kuma zargin rashin shugabanci mai jin bukatun jama'a a matsayin dalilan da ke sa mutane neman sauyi. Ya tabbatar wa mambobin jam'iyyar da magoya baya a faɗin Najeriya cewa shugabancin PDP na da cikakkiyar niyyar sulhu da sake gina jam'iyyar cikin dabaru domin cika burin 'yan Najeriya. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.